Tsohon sakataren gwamnatin Najeriya Babachir Lawal ya bayyana cewa waɗansu gwamnoni da manyan jigajigan jam'iyyar APC na baiwa ƙawancin jam'iyyun adawa na ADC goyon baya a ɓoye, a yayin da ake karar zaɓen shekarar 2027. Babachir David Lawal, wanda ya yi aiki a gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a zangonsa na farko, ya bayyana haka ne a wata hira da aka yi da shi a shirin Beyond the Headlines na gidan talabijin na TVC News. Ya ce duk da cewa mutanen ba sa magana a fili, suna da yaƙinin cewa wannan ƙawancen na da damar kifar da gwamnati mai ci ta APC. Babachir Lawal, wanda na daga cikin waɗanda suka kafa jam'iyyar APC, ya sanar da ficewa daga cikinta a ranar 29 ga watan Yunin 2025. Tsohon sakataren gwamnatin Najeriya ya bayyana cewa ya jima a cikin jam'iyyar ne kawai domin ya yi mata zagon ƙasa, yana cewa jam'iyyar ta cika danniya kuma ba ta barin 'yancin faɗar albarkacin baki. Babachir Lawal ya ƙara da cewa mutane da dama da suka mara wa shugaba Tinubu baya a baya yanzu sun gaji da gazawar gwamnatinsa kuma suna neman mafita mafi alheri gare su. Har ila yau, Babachir ya yi watsi da sauyin sheƙa na 'yan siyasa zuwa jam'iyyar APC da ake samu a 'yan kwanakin baya, yana mai cewa yawancinsu kawai suna ƙoƙarin kare muradun siyasar kansu ne. Ya kuma bayyana cewa ba tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ne ke jagorantar wannan ƙawance ba, illa dai haɗin gwiwa ne da ke kunshe da fitattun 'yan siyasa daban-daban da ke da burin kifar da gwamnatin da ke kan mulki ta APC. DW Hausa, Abdullahi Garbajani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.